Adam Zango ya zama jagoran talakawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, inji Bashir Ƙaya. Bashir Ƙaya dai ya bayyana Adam A. Zango a matsayin wani jigo kuma jagoran talakawa a Kannywood saboda irin project ɗin da yake fito da su na alkhairi wanda zai taimaki waɗanda ba su da ƙarfi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ko a 'yan kwanakin nan sai da aka yi ta cece-kuce a kan Adam A. Zango ɗin a yayin da ya fito ya yi wasu maganganu a kan mutane waɗanda ya taimaka waɗanda suka nuna halin ko-in-kula a gare shi. Sai dai a wannan lokacin Bashir Ƙaya ya ce Adam A. Zango ɗin ya fito da wasu sababbin shirye-shirye wanda ya sanya kuɗaɗe masu ɗimbin yawa waɗanda kuma za su taimaka wa waɗanda ba su da ƙarfi a Kannywood.
Ya zama uban marayu. Saboda ya jajibo ayyuka da dama waɗanda ya zo ya zuba maƙudan kuɗi, yake ƙoƙarin ya tabbatar da cewa duk waɗanda suke tunanin cewa ba su da gata, ba su da uba, ya jajibo jama'a da dama waɗanda suka daɗe da wanda ma ba su daɗe ba a cikin harkar, wajen ganin cewa ba su da gata. To amma yanzu ya zo ya zama uban marayu, ya yi ƙoƙari ya ba su ayyukan yi suna yi, kuma sannan mu muna ciki muna gani muna kuma saurare. Ya sa jama'a muke roƙonku da Allah da Annabi da a taya shi addu'a, domin gyaran da ya kawo, ya kawo gyara ne na tsaftace harkar gaba ɗaya don 'yan baya ya zama izina a gare su, su fahimta su gane. Sana'a ce mai kyau kuma wadda za ta iya ta taimaki mutum. Don haka muke buƙatar addu'o'i daga jama'a da su taimaki bawan Allah nan da addu'o'i, don ya kawo tsare-tsare tsakanin ɓangaren maza da ɓangaren mata. Ya kawo tsare-tsare na wajen fitarwa da kowa haƙƙin shi, wanda kowa yake tafiya gida yake murna, yake jin daɗi tun daga cin abinci, daga kuma ɗaukan ka daga inda aka zo da kai kuma a mayar da kai inda aka ɗauko ka. Shi ya sa muke ganin cewa alhamdulillahi wannan bawan Allah ya zo ne da zuciya ɗaya, tare da kuma cewa ya ƙudiri aniyar zai tsaftace wannan harka saɓanin da. Don haka muke roƙon addu'o'i daga gare ku da a taya shi addu'a, a yi mai kyakkyawan zato. Mutum ya ajiye wani ƙulli a cikin ranshi, dukkan abin da ya zo na alheri kamata ya yi mai kyakkyawar fahimta. Saboda haka alhamdulillahi muna gani, muna ganin yadda yake tsaftace abubuwa, muna ganin yadda yake gyara, muna ganin yadda yake bin artist ɗin nashi ɗaya bayan ɗaya, yana yi musu wa'azi, yana kuma faɗakar da su akan su mai da hankali. Sannan duk wani ƙorafi da suke kawowa yana zama one and one, yana sauraron kowa kuma yana gyara ba ɓanna ba. Don haka muke taya wannan yaro da addu'a, Ubangiji Allah ya bashi nasara, Allah ya kawo sanadiyyar canji mafi alheri a cikin wannan masana'antar tamu. Amma dai ya fara, gashi nan mun gani ya fara. Don duk lokacin da aka yi sallah sai an sauke kamara ƙasa, maza da mata, sai an je an yi sallah. Lokacin abinci za a ba kowa abinci, motar ɗaukowa da mayarwa tana nan wajen. Babu wani mahalukin da baya komawa gidan shi cikin farin ciki. Alhamdulillahi, muna maka fatan alheri Adamu Zango. Ubangiji Allah ya baka nasara akan wannan ƙudiri naka. Sannan jama'a, da Allah da Annabi a bibiyi bawan Allah nan, a bincika a gani irin ƙoƙarin da yake yi, a duba a gani, a taya mu da addu'a, shi ma a taya shi da addu'a. Ya ɗauko lissafi mafi alkhairi a cikin masana'antar nan da arewa baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.